To wannan maganganu da Imam al-Qurtubi yake, ashe sharar fage yake irin tasu ta manyan malamai. Wasu maganganu ne zai ɗibo mana masu nauyi, sai ce faman aftara fi Ramadan min ghairi man dhukir, wanda di ya ci abinci ko ya sha abin sha ko ya yi jima'i da rana, ba waɗannan da aka faɗi ba, mara lafiya da matafiyi, fala yakhlu imma an yakuna amidan aw nasiyan. Ɗayan biyu ne dai, ko dai zan da gangan ya ci ya sha ya jima'i, ko kuma ya zama da mantuwa ne. Fa in kana al-awwal, in ya kasance da gangan ne, fa qala Malik, Imamu Malik ya ce man aftara fi Ramadana amidan bi aklin aw shurbin aw jima'in fa alayhi al-qada' wal kaffara. Imam Malik ya ce da rana tsaka ka ci ka sha kai jima'i, ba fa sai ka hada dukan ba, a'a, in ka ci kadai, in ka sha kadai, in kai jima'i, Imamu Malik ya ce hukuncin a nan shine za ka rama guda ɗaya bayan sallah, kuma za ka yi azumi na ainihin kafara ko kuma ka yanta bawa. Lima rawahu fi muwatta'ihi wa Muslimun fi sahihihi, wa Muslimun fi sahihihi, saboda hadisin da shi Imam Malik ya ruwaito a cikin muwattar shi, haka nan ma Muslim ya ruwaito a cikin littafin shi as-sahih, an Abi Hurairata anna rajulan aftara fi Ramadan fa amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an yukaffira bi'itq raqaba. Abu Huraira ya ce wani mutum ya sha ruwa, ma'ana ya karya azumi da Ramadan da rana, sai manzon Allah ya umarce shi da ya yanta bawa, aw siyami shahrayn mutatabi'aini, ko ya azumin watanni 2 a jere, aw it'ami 60 miskina, ko ya ciyar da miskinai 60. Alhadith, kun ji yadda hadisin yake, karanta shi har zuwa ƙarshe, yana nan cikin ainihin Bukhari, yana nan cikin Muslim da kuma ainihin Muwatta. Malam ya ce wa bihadha qala Sha'bi, al-Imam Amir sha'bi shi ma wannan ita ce fatawar shi. To ina son ku natsu, waɗannan hukunce hukunce za mu tsaya ne mu tattauna su da kyau, saboda tafsirin namu ya yi daidai daga watan azumi, ga kuma hukunce hukuncen azumi sun zo. Abinda Imam Malik yake cewa, da rana tsaka duk mutumin da ya ci abinci ko ya sha abin sha ko ya jima'i da gangan, to azumin ya karye. Na farko dai wannan mutum yana da zunubi. Na daga cikin zunubin shine ranar alkiyama Allah Maɗaukakin sarki zai rataye ƙafafuwan shi ta sama, kan shi ya rinka lilo a ƙasa, jini na zuba ta baka ta hanci. Wannan shine uquba ta duk mutumin da ya karya azumi da rana tsaka, ba siɗi ba saɗaɗa, ba wani uzuri. Sannan kuma a nan duniya ana neman shi da ya rama wannan azumi, sannan kuma ya ciyar da miskinai 60, ko ya azumin kwanaki 60, ko kuma ya sai bawa ya yanta. Fatawa Imamu Shafi'i ke, Imamu Malik kenan da Imamu Sha'bi. Wa qala Shafi'i wa ghayruhu, Imamu Shafi'i ko sai ya ce inna hadhihi al-kaffarata inna ma takhtassu biman aftara bil jima'. Shi Shafi'i sai ya ce a'a, wannan irin kafara a rama ɗaya a kuma yi kafara ta azumi 60 ko bawa ko makamantan haka, wanda ya karya azumi ne da jima'i. Li hadisi Abi Hurairata aidan, shi ma Shafi'i sai ya ce saboda hadisin Abu Huraira, qala ya ce Abu Huraira ya ce ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fa qala halaktu ya Rasulullah. Wani mutum ya zo wurin manzon Allah ya ce ya manzon Allah, na halaka, na shiga uku, na lalace. A wata riwaya ma cewa yake ahraqt, na ƙone, na shiga wuta na. Qala wa ma ahlaka? Manzon Allah ya ce me saka ka a halaka, ya aka yi? Qala sai ya ce waqa'tu ala imra'ati fi Ramadan, na afka wa matata da watan azumi. Ha, alhadith ya ce wa fihi dhikrul kaffara ala tartib. A cikin wannan hadisi annabi ya ce mishi zaka iya ciyar da bawa, zaka iya yanta bawa, zaka iya yin azumin kwana 60, zaka iya ciyar da miskinai. Duka dai daga ƙarshe mutumin nan ya ce ba zai iya ba. To ba za ka iya ba, ya za a yi? Samuri sai samuri ya zauna can, sai aka kawo annabi sadaka dabino kwando guda. Annabi ya ce ɗauki ka je ka yi kafara. Sai ya ce ya manzon Allah, duk Madina ba gidan da ya dace ya ci dabinon nan sai gidana, talaka ne ni, jiya kwana muka yi cikin yunwa. Manzon Allah ya ce ɗauki ka je ka ci, ta zama kafararka. To wannan hadisin shi kuma Imam Shafi'i ya hujja da shi. To ta taɓurzar da ta fito ita ce sai aka ce wa Imam Shafi'i dan haka Imam Malik yana da nashi hadisin, sai Shafi'i ya ce a wannan hadisin ne nawa.
Amma kawai Imam Malik ya samu an ruwaito shi da ma'ana, an ce aftara, mutumin ya karya azumi, so an ce ya karya azumi, ba a defining da me ya karya azumin ba. Sai ce amma tawa riwayar ita ta fito karara, ta ce ya karya azumi ta hanyar jima'i. Don haka sai ce hadisin guda ɗaya ne, ya ce don gashi Abu Hurairah ne da ya ruwaito shi. To wannan matsalar tukuna, idan kana da dalilin da za ka iya warware ka ba da amsa ga Imamu Shafi'i ƙarara, to shine malamai ƙwararru suka ce to sannan za a karɓi hujjar Imamu Malik akan wannan hadisin. In ko ba haka ba, gaskiya hadisin guda ɗaya ne, sai dai can an ruwaito shi da ma'ana. Eh, kamar mutum ne ya zo ya ce ɗanka yi min rashin kunya, sai kuma wani ya zo ya ce ɗanka ya dalla min mari cikin jama'a. Ma'anar sai a dubi waye ya kukan, sai a ce wannan dattijan ne. Sai a ce to can ya ce an mai rashin kunya, nan ya ce an mare shi, da wanne za a ji? Sai a ce ai duk abu ɗaya ne, rashin kunya ce fassara ta da mari, marin ne fassara da rashin kunya. Idan baka da dalilin da ke bambance yayi wata rashin kunyar daban kuma yayi marin daban, to kawai sai a ɗauki marin shine rashin kunyar, rashin kunya ita ce marin. Don haka sai a ce yanzu za a yi wa yaron ne faɗa akan laifi guda, amma ba za a ce ya za ka rinka yawo kana marin dattawa kana wasu rashin kunya. Tun da dai an ji mutum ɗaya ne da kukan, sai a fassara cewa rashin kunyan nan da ya faɗi a can ita ce marin, marin can shine rashin kunyar. Jama'a mun fahimci wannan? Don haka gaskiya saboda Allah, Imamu Shafi'i ya kafa hujja da wannan hadisi a inda ya cancanta, amma Imamu Malik malamai suka ce wannan hadisi riwayar shi ce aka yo da ma'ana, don haka gaskiya ba za a karɓi hujjar da Imam Malik ya ɗauka a ciki ba. To sai kuma almajiran Imam Malik da aka yi wannan tattaunawa sai suka sake samu wata loga, sai suka ce a yo ai dai karya azumi karyawa ne, da a karya da ci da a karya da jima'i, almuhimmu dai an karya, don haka dukkan hukuncinsu sai su zama ɗaya. Waɗancan malamai suka cewa a'a, wannan fa ƙiyasi ne ma alfariq. Yanzu da mutumin da ka samu ya ci maka abinci, ya saci abincinka ya ci, da mutumin da ka samu ya yi zina da matarka, hukuncin ɗaya ne? To saboda haka sai suka ce ba zai yiwu ku hukunta kawai cewa cin abinci da jima'i abu ɗaya ba ne, ko da ike dai mafitarsu ɗaya ne, karya azumi dai karya azumi ne. Ana samun irin waɗannan abubuwan a musulunci. Misali, mani yana fita daga azzakari ya wajabtar da wanka, kuma fitsari ya fita daga azzakari, shi kuma fa tsarki kawai yake wajabtarwa. Kaga yanzu ka hukunta cewa duk abin da ya fita daga azzakari hukuncinsu ɗaya, to sai a ce tsargiya kuma fa. A ƙarƙashin wannan gaskiyar lamari, mutumin da ya ci abinci da rana tsaka da watan azumi, abin da malamai suka tabbatar shine wannan zunubi yana nan a kan shi, kuma sai ya tuba. Maganar ramuwa babu dalili, maganar kaffara babu dalili a kanta. To ko wannan fatawar ɗaura gindi ce mutane su je su rinka cin abinci suna karya azuminsu? Ba ɗaura gindi ba ce, iyakar an faɗi abin da ake da dalili ne a tsaya a kan shi, abin da ba a da dalili ka a faɗe shi. Wanda ya violating wannan fatawar ya je ci amanar ta ya karya ta, sakamakon wannan ya ga cewa sassauci ne, sai a ce ya dubi fa abin da aka ce za a yi mai a lahira, kuma ya dubi yadda ayar nan ta ƙarshe da take cewa me, kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kazalika yubayyinu Allahu lahum ayatihi linnasi, kazalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Allah yana waɗannan bayanai ne don mutane su ji tsoron Allah, kai kuma sai kai amfani da bayanin da ake a ji tsoron Allah ka saba wa Allah, alama ce ta rashin imaninka. Amma duk mutumin da ya karya azumi da gangan ta hanyar jima'i, to wannan akwai abubuwa guda uku a kan shi. Abu na farko, ya tuba, saboda waccan azaba tana nan tana jiran shi. Abu na biyu, ya yi ramuwar ƙwaya ɗaya. Abu na uku, ya yi kafara. To bai da hali fa, aka ce ana nan ana bin shi ita har zuwa ranar da zai samu hali, da duk zai samu hali sai ya yi ta. To.
Domin wasu kuma sai suka fake da wancan hadisi cewa tunda mutumin can ya ce ba shi da hali, ai Annabi ya ce mai ya je ya ci. Sai suka ce to kun ga ta faɗi kenan. Sai aka ce ba faɗuwa ta yi ba, ta yi kwana ne kawai. Madadin ya nemi almajiri, to sai samu a cikin gidan shi. Waye shi ne? Aka ce mai kuɗi ne baka zakka, ya ce don Allah ka je ka samu wani mabukaci ka bashi. Sai ka ce mishi to ranka ya daɗe. Sai kai wa kanka fatawa ta gaskiya ba ta ƙarya ba, kaga kai mabukaci ne, don haka kawai sai ka ci. Ta iya yiwa cikin wannan zakka akwai suturu, sai ganka da ita. Wane ya na baka zakka kuma na ga kana sa na baka aike? Ce ai kai ka ce in dubi mabukaci, shine ni na ga cewa na cancanta, shine na ɗauka. Sai ce to yayi daidai, babu laifi. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Amma mutumin da ya karya azumi ta hanyar ƙaƙaro amai da gangan, to azumi ya karye, bayan sallah zai rama guda ɗaya. Ko istimna'i, wato mutum ya ta goga azzakarin shi ko yana matsatta hatta zubar da maniyi, ko yana karya azumi? Baya karya azumi, sai dai yana samar da zunubi. Wato abin da muke so mu tabbatar a cikin wannan irin da'awa tamu da muke shine duk abin da ba a da dalili a kai, kar a faɗe shi, a tsaya a kan abin da ake da dalili. Kar a ce a ƙirƙiro wa mutane doka kaza domin ta zama gargaɗi da jan kunne gare su, sai a ce a'a, abin da aka san Allah ya tsayar da shi kai laifi kaza to ka auce shi kenan. Hadisi ya zo cikin littafin Mu'jam Tabarani, kyakkyawan hadisi ya bayyana duk waɗanda ke karya azumi da rana ga azabar da Allah zai musu a ranar alkiyama. Na haka jama'a ku ji tsoron Allah, ku kiyaye. Sai wani ya ƙi jin tsoron Allah sai ya je ya ci abinci, sai ya ƙi jin tsoron Allah ya je ta wasa da azzakarin shi, sai ya ƙi jin tsoron Allah ya je ta yin son zuciyar shi. Shikenan sai a ce mishi shikenan wannan ya rage maka kuma. Jama'a kun fahimta? Domin ba abin da ya cancanta a tsoratar da mutane shi game da Allah sai abin da Allah din ya faɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Ku karanta ƙarin bayanan waɗannan fatoyi na cewa cin abinci da gangan haramun ne, sai dai baya kai ga wajabta ramuwa balle kafara, a cikin littafin Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wa sallam da littafin Tamamul Minna da kuma littafin Al-Muhalla ta al-Imam Ibn Hazmin. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu baki da.